أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma nawa ga 5 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da nawa ga wata kuma? Eh? 28 ga watan Safar ko? Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan a cikin suratul Hijri, aya ta 21, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana, ya ce wa in min shay'in, babu wani abu wato da ake saukarwa na ruwa da arziki da duk abin da ya kamata ku ci, illa indana khaza'inu, face taskokin wannan abun yana wurinmu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma nunazziluhu, kuma ba mu sauko da wannan ruwa illa bi qadarin, sai da gurgudo ma'alumin sananne wanda za ku iya ɗauka, wato kullum ba za a kawo ruwan da zai muku ambaliya ya rusa muku gidaje ya fi ƙarfin ku ba. Sai mun auna gurgudun abin da za ku ci na abinci, mun auna ruwan da ya kamata mu baku. Allah ya ce muna baku ne a gurgudo, wato wani kadari ma'alumi sananne. Sai ya ce mana:
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Allah ya ce wa arsalna riyaha, bayan an saukar muku da ruwa kun shuka tsirrai, itatuwa, ƴaƴan itace duk sun tsira. Wa arsalna riyaha, mu kuma Allah sai mu aiko iskoki ko riha, mu aiko iska lawaqiha da za ta yi barbara, ta kawo ruwa ta cakuɓa da tsirrin, fakhtalata bihi nabatul ardi, da tsirrai na ƙasa da kuma ruwa su cakuɓa, tsirrai su jiƙa su fito muku, ƴan uwa musulmi. Sannan bishiyoyin masu ƴaƴa, mu barbari wannan bishiya da wannan bishiya, iska ta ɗauko wannan warin itace namiji ta sawa na mace, ƴaƴan itace su riƙa fitowa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan fa anzalna minas sama'i, mu saukar muku da ruwa daga sama, fa amma an fa asqaina kumuhu, muka shayar da ku wannan ruwa, shi kuke sha kullum. In na bohol ne shine, in na rijiya ne shine, in na kogi ne shine, duk inda kuke amfani da ruwa, ruwan da muka saukar da shi ne fa asqaina kumuhu, muka shayar da ku shi. Wa ma antum lahu bikhazinina, ku ba ku isa ku taskance ku yi ajiyan wannan ruwa ba, mu ne masu ajiye muku wannan ruwa. Idan muka ga dama kogi sai ya kafe, ruwan ƙasa ya kafe, ko an tona bohol ko rijiya ba za a samu ba. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Annabi ga gaya musu, idan ruwan ku ya waye gari ya kofe, ba na sama, kogi ya kafe, ruwan da za a tona a samo bohol ko rijiya ya kafe, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wane ne zai zo muku da maɓuɓɓugar ruwa da za ku samu? Don haka ashe babu. Allah ya ce wa ma wa antum lahu bi khazinina, ku ba ku isa ku taskance ruwan ku tara shi, in an yi ruwan sama ku tsaye da shi a ƙasa yadda mai rijiya zai samo shi, mai bohol zai samo shi, duk mai tonon ruwa wanda zai bi shi ya je ya samu, ku ba za ku iya ajiye shi. Allah ce mu ne masu ajiyarsa. Sai ya ce mana:
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Wa inna, lalle mu ne, lanahnu, lalle mu, malam kaji cikin mulki da iko da kudura.
Nuhuyi, mu muke rayar da duk wanda ya mutu, in kiyama ta tsaya mu za mu rayar da shi. Wa numitu, ko muke kashewa duk wanda kuka ga ya mutu a nan duniya, Allah ce mu ne muke kashe shi. Kai a ƙarshe dai wa nahnul warithuna, mu ne masu gaje duniyan nan inji Allah, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ya zama babu wata halittar da Allah ya halitta malam sai Allah shi kaɗai. Kullu shay'in halikun, dukkan komi mai mutuwa ne, mai hallaka ne, illa wajhahu, sai dai zatin Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami. Duk abun da ke bayan ƙasa zai kare sai ya rige Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya ce to mu ne za mu gaje ƙasar gaba ɗaya. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Lalle mu ne masu gaje ƙasa da wanda suke bayan ƙasa. Duk abin da ka mallaka Allah ce za ku kai ku bashi. Ga bankuna a tsaye, ga daloli a ciki, ba fa na Najeriya ba, ka bar kallon Najeriya, duniya Allah yake magana. Masu aiki da zinare, masu aiki da dala, pound sterling, masu aiki da euro. Malam, duk dukiyar duniya Allah ya ce za a tafi a batta, mu kaɗai za mu rage, mu za mu gashi. Wa nahnul warithuna, mu ne masu gaje ƙasa, babu masu ita. Malam, kaji abin da Allah ya faɗa. Sai ya ce,
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Hawa biyu kenan, daga cikinku akwai iyaye da ƴaƴa. To tsakanin uwaye da ƴaƴa, wala qad haqiqa inji Allah ya ce alimna, mu Allah mun san almustaqdimina, tsakanin uwaye da ƴaƴa mun san wanda za su fara mutuwa. Domin sau da yawa aka mutu a bar iyayen. Wasu ma ƴaƴan ma tun daga ciki suke mutuwa, Allah ya karɓi ransu. Don haka mu muka san masu fara mutuwa, wa menene minkun, daga cikin ku. Sannan kuma walaqad alimna almusta'khirina, mu muka san wanda za su mutu a ƙarshe. Sannan kuma mu muka san waɗanda za mu kashe su da farko tun daga Annabi Adamu. Sannan mun san wanda za su mutu zo a ƙarshen mutuwa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sani sai dai Allah. Sai ya ce,
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka mahaliccinka Annabi Muhammadu abun bautarka, huwa shine kuma in kiyama ta tsaya ya shurukum zai taro su gaba ɗaya. Wato jama'a nakum wal awwalina, wato mun taro ku da mutanen farko da kuma na ƙarshe gaba ɗaya, an tattara ku a buɗe. Innahu, lalle Allah idan sun taru a kiyaman nan, hakimun shine mai zartar da hukunci akan su a filin kiyama. Alimun bi ahwali, kuma ya san halin da suke ciki, kowa ya san abin da zai ɗiba a wajen wannan shari'a, inji Allah. Sai ya ce,
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Wala kadi kuma lalle haƙiƙa khalaqanal insana, mun halicci mutum Annabi Adamu da shi da zuriyarsa. Allah ya ce min salsalin, daga yumɓu, wato min hama'in, ƙasa mai laushi ba ta tsayawa sai an haɗa wata da wata. ‘Yan uwa musulmi, min hama'in na taɓo, masnuni mai wari in ka shanshana mala, wanda ɗan adam yake amfani da ita ya dagula ta, ya dagula ta, wani ma in zai amfani da ita ya ce to sai an rubar da ita mala. To laka ko ba a rubar da ita ba, ka je ka sa dakali tana wari. Dan uwa musulmi, to irin wannan ƙasar ne muka haluci ɗan Adamu, ko kuma muka haluci mutum, wato farkon halittar Annabi Adamu alaihi salam. Sai ya ce,
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Wal janna maddul muttasil kenan, al mutaqqalul kalimi, wato ana so sai ka ja ta yatsa shida sun motsa. Shi ko aljani, shi Abul janni kenan, shine ubansu. Shi khalaqnahu, mun haluce shi ne min qablu, ay min qabli khalqi Adama alaihi salam. Shi yasa aka bar shi aka rufu an yanke masa bulaku. Min nari samumi, mun haluci shi uban jannu da wutan dafi, dan uwa musulmi, da wuta irin ta dafi, min nari samum, da wutar dafi wanda in ta taba babu lafiya. Shi yasa aljani in ya bugi mutum ba lafiya, in ya shafi mutum babu lafiya, ɗan uwa musulmi, saboda da wuta aka yi shi mai wuta irin dafi. Dafin ya shiga, in aljani ya bugi mutum ko ya shafa mutum, to zaka zamu yana farfadiya, ɗan uwa musulmi, ya shiga wani irin yanayi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Wa idhi darbu lima madha min az-zamani kenan. Tunatar da mutanenka lokacin da qala rabbuka, ubangijinka ya ce, mahalucinka ya ce, abun bautarka ya ce, Annabi Muhammadu. Wa yayyo magana? Lil mala'ikati, ya ce wa mala'iku, mala'iku inni ni Allah khaliqun mai halitto basharan, wani irin jiki ne ba taɓa ganin sa ba malam. Kawai Allah zai kago shi, zan halicci basharan wani jiki, amma min salsalin, daga ƙasa mai laushi wanda za ta ɓamfari juna sannan ta samu ta tsaya, min hama'in na taɓo masanunin mai wari wanda ɗan adam yake aiki da shi. To da shi zan ƙago wannan jiki ɗin, Allah yake faɗa wa mala'iku ya ce,
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Allah ce mala'iku fa idza sawaituhu, idan na daidaita wannan mutumin, na kammala halittarsa, na fudda kai, na fudda ido, na fudda hanci, na fudda kunne, aka masa gashi, aka masa duk halittar da ɗan adam ke tafiya da ita, da kun ga na kammala, wa nafakhtu fihi min ruhi, kuma na busa masa raina, domin sai Allah ya busa wa jiki rai sannan jikin yake motsawa. To da na yi haka, wato bayan nan faqa'ulahu sajidin, ai tsakanin fa da qafun nan ai akwai tarqiqi. Mala'ikun sun ce yaya zaka tura wanda zai yi barna da kaza da kaza da kaza, Allah a suratul Baqara. Don haka kaga sai aka yanke shi aka kawo faqa'ulahu sajidin. Da na kammala wannan abubuwan da ya guda, to ku faɗi gare shi, shi wannan jiki, inji Allah, sajidi na mala'iku kuna masu sujjada a gare shi, ku girmama shi. Sai ya ce
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajada mala'ikatu, sai mala'iku suka yi sujjada, ai ta ƙare. Allah ya ce ga takidi kulluhum dukkansu, kai ajma'una takidu ta'kidi. Bala magana ta ƙare. I kulluhum, bayan an ce mala'iku sai suka yi sujjada, ai an ba ku bayani. Allah ya ce kulluhum dukkansu, Allah ya sake ce ajma'una baki ɗaya kwata ba wanda ya rage. Ya ce mana
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Ai haƙuri dan uwa, ina da tambaya dai kuma na manta. Da niyyar in na zauna in fara karanta ta. Akwai dan uwa daga ko Nijar ne ina tsammani dai wanda ya turo yana cewa shi ma tambaya wanda ta gabata ta kwanakin baya, mutum ne yana da mata guda huɗu, sai ya saki ɗaya. Da ya saki ɗayan nan to shikenan yanzu saura uku. Zai jira sai ta gama idda? Eh, an yi wannan. Wato tambaya tasa akwai goyo a ciki, don mun ba ga an san wannan. Namiji baya idda. To sannan sai ya ce to daga da ya sake ta kuma sai ya mutu. Za ta yi takaba? A'a, ba za ta yi takaba ba. Za ta ci gado, wato kenan kuma yanzu bayan ya sake ta ya auri wata ya cika ta ta huɗu. Amma wannan bata cika idda ba, to yanzu in ya mutu za ta zo tare da matansa hudun nan su yi takaba? A'a. Za ta zo tare da matan nan ta ci gado? A'a. Aure shi ke ba da gado. Walakun nisfu ma taraka azwajukum. Matarka tun ran da kace wata wance eh na sake ki, aure ya mutu. Aure ya mutu. Shikenan sai ta je ta kama abin nan ɗinta, iddanta. ‘Yan uwa musulmi, idan mata huɗu ne da kai ka sake ta, to ka je ka yi aure. A duniya ma ba ta aure miji yayi idda ba. Mace ce take idda daga bakar hannasi. ‘Yan uwa musulmi, ai in ka saki aure, igiya ce ka sa wuka ka daɗe ka sake ta. Inda baka sake ta wani ya kawo maganar idda. Yau da ka sake ta, ta je ta binciki cikinta, kana da ɗa da ita, saki dai ya auku ya tabbata. ‘Yan uwa musulmi, to ta je ta idda, in ta gama idda ta je ta yi aure, amma kai iddanta bai shafe ka ba. Ba za ka ce sai ta gama idda sannan ta fita sannan ka je ka yi wata ba, Allah bai tsara namiji ya yi idda ba. Sannan duk matan da ka saka, wato bayan ka sake ta, to in ka mutu ba za ta gaje ka ba. Dama auren igiyar ita ce ke ba, in ba auren ba abun da ya haɗa ku. Babu dangin iya babu na baba ta ɓangaren gado, don haka ba za ta gaje ka ba, kuma ba za ta maka takaba ba, iddanta za ta je ta ƴaƴan ka sake ta ka mutu.
'Yan uwa musulmi, don haka namiji ko bai taɓa idda ba, don haka ba za ta abin nan ba, ba za ta gaje ka ba. Shi ya sa ma ai maluman ma suka ce idan an duba wani da ya ga yayi rashin lafiya, don ya haramta wa, ya tabbata ba zai tashi ba, sai don ya haramta wa matarsa gado sai ya ce ya sake ta. Har ma maluma suka ce ba a karɓi irin wannan sakin ba. Da an duba an ga ya gane cewa zai mutu ba zai tashi ba, ya saki wannan mata, to ba a karɓa. Wato sakin haramtawa mace gado ba a karɓansa. Don haka za ka saki matarka da hankalinka kuma da lafiyarka, da ka ce ka sake ta, to magana ta ƙare. Iyakan abin da Allah ya ɗora maka mata sai ka mata kawai. Amma aure babu a tsakanin ku ɗan uwa musulmi. Wannan shine gurgudun takaitaccen bayani. Allah ya ce mana fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblisa. Sai iblis yana cikin mala'iku. Shi iblis kana minal jinni. Wasu maluma suna cewa ai shi ma mala'ika ne da, ashe wai da Allah ya ce masa qala fakhruj minha, wai ka fita daga siffan mala'iku, a ya fita daga aljanna ne. Don Allah ya ce shi wa kana minal jinni ba minal mala'ikati ba ne. Aljani ya kasance, shi Iblisu ya kasance daga cikin aljanu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. A taƙaice dai Iblis shi uban nasu aba sai ya ƙi yi sujjada ga annabi ma Adam, ya ƙi an yakuna ya kasance ma as-sajidina, tare da mala'iku masu sujjada, sai ya ƙi. Na'am.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين.
Qala ya Iblisu, Allah ya ce ya Iblisu, ya kai Iblisu, ka kiyayi kanka. Malaka, mi yasa, mi ye gadaranka, Allah ta kuna da ba za ka kasance ma'as sajidina tare da masu sujjadar nan mala'iku, yi umurni ka ƙi. Sai ya ce mana
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Iblis ya ce wa Allah, ƙala, ya ce ma Allah, lam akun, Allah ban zamo zan yi sujuda. Wato ban zamo li asjuda, zan yi sujuda li basharin ga wani jiki, khalaqatahu da ka halicce shi min salsalin min hama'in masnun, daga raunananniyar ƙasa na taɓo masnun mai wari. Wani kuma ya ce khalaqatahu min tinin, khalaqatahu min narin wa khalaqatahu min, abin da ya saba zama ni ka halicce ni da wuta mai haske, shi kuma ka halicce shi da laka mai wari yuku. Malaka ni Iblis ne. Sai ya ce
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Qala sai Allah ya ce fakhruj minha, ka fita daga aljannan nan. Allah ya musu ni'ima a cikin gidan aljannan nan. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tadma'u fiha wa la tadha. Baka da kukan kishi, baka da kukan tufa, baka da kukan yunwa, ba rana ba ta dukan ka annabi Adam. Haka Allah ya ce. Allah ya ce wa shaytan fakhruj minha, fita daga ciki, fa innaka rajim, lalle kai abun jefewa ne. Sai ya ce mana
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Wa inna alayka la'anata, lalle akwai tsinuwa akan ka a nan duniya, wato an anta mafqudun an rahmatillahi wa ni'matihi, an riga an nesanta ka daga rahmar Allah da ni'imarsa, ba kai ba ita, ila yawmiddin, har zuwa ranar ƙarshe wannan tsinuwa za ta bi ka shedan. Yace
قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون.
Qala sai Allah ya ce rabbi ya Ubangiji, shedan ya ce ko? Qala sai shedan ya ce rabbi ya Ubangiji na, fa anzirni, ka saurara mini, ka jinkirta mini, kar ka karɓi raina, ila yaumi yub'athuna, har zuwa ranar da za a tada matattu tashin kiyama. Wato sai busa ta ƙarshe wanda kowa da kowa ma bashi a duniya, sannan ka kashe ni, in ji shedan. Sai ya ce
قال فإنك من المنظرين.
Qala sai Allah ya ce wa Iblis, innaka lalle kai Iblis minal munzarina, te ka kana daga cikin wanda za a saurara musu, ba za a kashe kaɗin ba har zuwa yaumin yubu asuna, idan da za a tada mutane. Yace
إلى يوم الوقت المعلوم.
Ila yawmil waqati, zuwa yinin wannan lokaci, wato al-ma'lumi wanda yake sananne, shine tashin kiyama, ran nan za a kashe ka. Yace
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Qala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inji Iblis kenan, bima agawaitani, saboda ɓaddani innan da kai ya Allah, to ni kuma na ɗauki alkawari la uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙawata musu ayyukan banza da sha'awan banza na rayuwar duniya a nan bayan ƙasa, sai na halakar da su. Wala ughwiyannahum, Allah na yi alkawari ne sai na halakar da su da shi da ƴaƴansa ajma'ina baki ɗaya, inji Iblis, amma sai ya kawo togaswa.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Yace illa ibadaka, sai dai bayinka, minhum, daga cikin ƴaƴan Adamu, al-mukhlasina, wanda aka tsarkake su da tsarin Allah, Allah ta kare su, to su wayannan ba zai iya ɓadda su ba. Yace
قال هذا صراط علي مستقيم.
Qala, sai Allah ya ce bil hadha siratun alayya, wannan ya alƙawari ne a kaina, bayina da na shirya su, na tattala su, na kare su, wato inji Allah tabaraka wa ta'ala, ka kasa ɓadda su a kaina, siratun hanya ce mustaqimun miƙaƙƙiya, ni na yau kaina alƙawari. Yace
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Allah ya ce masa inna ibadi, lalle bayina, laysa laka alaihim sultanun, baka da wani dalili, baka da wani hujja da zaka kira su su bi ka, illa man ittaba'aka min al-ghawin, sai dai wanda ya bi ka daga cikin hallakakku, wanda ba dalili ko hujja ya dame su ba, a'a, kawai su bi shedan ya dame su. Sai ya ce
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Su ko wannan wa inna jahannama, lalle wutar jahannama, inji Allah mai wutar jahannama din, yace la mau'iduhum, ita ce ma'alkawartar su, ajma'ina baki ɗaya, da kai da su wanda suka bi ka, yace Allah yace makoman su wutar jahannama ne. Yace
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Ita ga wutar jahannama laha sab'atu abwabin, tana da ƙofofi guda bakwai. Wato bayani sai Allah, su laza, su sakara, su hawiya, su hutama, su ga sunan dai, su jahimu, su laza, duk in ka ƙirga ga sunan zaka same su, inji Allah. Li kulli babin, kowace ƙofa, minhum, daga cikin su mutane ɗan wuta, juz'un, akwai wani yanki, maqsum, wanda aka riba shi, wa'annan ƙofar masu kaza, wannan ƙofar masu kaza, wannan ƙofar masu kaza. Malam, tanan za su je su ɗanɗani azabar Allah. Sai ya ce
إن المتقين في جنات وعيون.
Innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, wanda suka kare kansu daga dokokin da Allah ya kafa, ba su tsallaka ba, ba su yi shirka ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala, yace su ana tada kiyama fi jannatin, suna cikin gidaddajin aljanna, wa uyunin, da mare-mare ruwa, ga na zuma, ga na madara, ga na tacaccen ruwa, ga na abin giya, malam, yana gudana. Ɗan uwa musulmi suna cikin irin wannan yanayi mai kyau. Yace
ادخلوها بسلام آمنين.
Allah da kansa zai ce musu udkhuluha, ku zo ku shiga wannan aljanna, bi salamin, a cikin aminci, babu tsangwama, babu firgita, aminina, kuna amintattu, ba ruwanku da bala'in firgitar ranar tashin kiyama. Bala kaji masu wuta da aljanna, Allah yace ku shige ta cikin aminci, babu mai hana ku. Yace
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Amma fa kafin su shige ta, ga wawul halin su, alhali lokacin kafin su shiga, wa naza'ana, mun tuɓe musu, mun kakkaɓe musu, mun share musu, ma fi sudurihim, abin da yake cikin kirazansu, min gillin, na gilli da hasada da baƙin ciki da bai son wani ya samu. Allah, ɗan aljanna ba su da shi, ba su da irin wannan, inji Allah. Allah ya ce mun cire musu, domin ba cire ba ko aljanna sai ai hasadan ai. Allah ya ce sun zama ikhwanan, ƴan uwan juna ma, babu gaba, babu faɗa, illa qilan, abin da yake tsakanin su kenan, salaman salama. Ɗan uwa musulmi, ala sururin, suna kan wasu gadaje, Mutaqabilina, suna makishingide, suna masu fiskantar juna, ana hirar jin daɗi. Yace
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Su ‘yan aljannan nan da Allah ya faɗa yanzu, la yamassuhum fiha nasabun, wata wahala, wata taɓarɓarewa ba ta shafan su fiha a cikin gidan aljanna. Wa ma hum, kuma ba su kasance min ha daga cikin gidan aljanna bi mukhrajina, wanda za a fudda su ba. Yau mai aljannan ya ce su shiga, ba isa ya fudda su. Sai ya ce mana
نبئ عبادي.
Na'am, na'am, na'am.
نبئ نبئ
Na'am. Na'am. Bi tashdidi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Yace nabbi ibadi, Annabi Muhammadu, ka ba bayina labari, anni ni Allah anal ghafuru, mini mai gafarta laifi. Maza su tuba, maza su tuba. Annabi Muhammadu, ka ba su wannan sanarwa ce ba su mutu ba. Nabi ibadi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ba la bayina labari, anni ni Allah anal ghafuru, shi ni ne mai gafarta dukkan laifi. Ka gaya musu ko akwai wanda ya yi laifi ya saba dokan Allah, maza ya tuba. Ka gaya musu anal gafuru, ni ne mai gafarta dukkan laifi, arrahimu, mai jinƙai, mai tausayin bayi, wanda in aje kiyama in dai an tuban Allah bai tada wannan magana, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Amma wanda duk ka ba su labarin cewa na ce su tuba in gafarta musu, suka ce ba za su turo, duk abin da za a yi a yi. To ka gaya musu wa anna azabi, lalle azabata, huwal azab, a ita ce azaba. Azaban dan adam ko ya kulle ka ko ya daure ka, iyaka dai kisa. To idan ya kashe ka, zai sake kashe ka na biyu ne. Shikenan, innama taqbi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk wani mai hukunci, da wanda zai danne wani, da wanda zai ci zalinsa, da wanda zai kashe wani, iyakan hukuncin a nan rayuwar duniya. Idan an tada filin kiyama, shi ma zai dawo gefe a hukunta shi ne, ya jira shari'a kan kuwa musulmi. Don haka ashe kenan ka ba su labari wa anna azabi, lalle azaba ta fa, huwal azabu, ita ce azaba madawwamiya, al alimu, mai zafin gaske, babu mai zafin irin wannan azabar Allah. Yace amir Qur'ani.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Allah ya ce ya Rasulullahi, ka ji wa'azi ne ya tabbata, an yi gargaɗi, yanzu ku ka ba su labari labarin Annabi Ibrahim da bakinsa. Wa nabihum, kuma ka ba su labari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an baifi Ibrahim, dangane da labarin bakin Annabi Ibrahim. Yace
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Idh dakhalu alaihi, a lokacin da bakin nan suka shiga wajen Annabi Ibrahim, da suka same shi, faqalu, suka ce salama. Allah yana baka labarin cewa sai suka masa sallama. Qala, sai Annabi Ibrahim a wani gun shi ma salam, Annabi Ibrahim ya maida musu sallama. To a nan sai ce qala, sai Annabi Ibrahim ya ce wa bakin nan, inna minkum wajiluna, kai ni fa ina tsore ci daga gare ku, mu muna jin tsoron ku, wani irin baki ne, na ga kun saba wa al'adan baki. Wannan ya auku lokacin da faqarrabahu ilaihim qala ala takulun, na ba ku abinci da soyayyen nama ba za ku ci ba. Suka ko kallon abincin ba sa yau, mala'ika ina ruwansa da abinci Annabi Ibrahim bai ci. Da mutum ne ko da ya ƙoshi sai ya kalli abinci ya ga ma su wai ga su ga ba na harkan su bace. Yace kai ni na tsorace ku, kuma yaya aka yi haka? Qalu, suka ce
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Qalu, mala'ikun nan sai suka ce masa la taujal, kar ka ji tsoro ya Ibrahim, inna mu daga ganmu nubashshiruka, mun zo mu baka albishir ne bi gulamin, da wani irin yaro, alimin, yaro mai yawan ilimi, annabin Allah kenan, bin nubuwati, da annabta. Wani gumma ya ce bi gulamin halimin, ko akwai da ya ce ko bi gulamin halimi. A wani gun suka ce mun zo maka da wani labarin albishir, wani yaro, wannan yaro halimin mai yawan haƙuri ne.
Shine wanda aka ce za a yanka shi, ya ce gashi yanka baba. Kar ka yadda ka saba umurtin da kaga kana yanka ni ga wuya kawai. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yaro mai yawan haƙuri ne, kuma alimun, kuma mai yawan ilmi, annabin Allah ne. Yace:
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Qalu, suka ce wa Annabi Ibrahim, qala, Annabi Ibrahim ya ce, abashartumuni bil waladi, za ku zo ku min albishir da samun ɗa, ala an masaniyal kibaru, a bisa lokacin tsufa ya kama ni, na zama tsoho. Yace to fa bima tubashiru, da me kuke bani labari? Sauka ce:
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Kamar ya ce musu, wani tabbaci ne zai baku labarin kuma albishir zan haihu, ina dalili? Qalu, suka ce, basharnaka bil haqqi. Annabi Ibrahim, kar ka yi kokonto, mun baka albishir nan bil haqqi, da gaskiya, daga Allah muke. Yo, Allah zai ba da labarin abin da ba haka ba ne? Suka ce mun zo maka da labarin albishir bil haqqi, da gaskiya. Allah ne ya zo ya ce mana mu gaya maka za ka haifi wannan yaro. Fala takun, Annabi Ibrahim, suka ce bakin nan, kar ka kasance min alqanitina, daga cikin wanda za su ɗebe ƙauna da rahamar Allah. Yo, kai ina ka samu labarin tsoho baya haihuwa, Ibrahim? Ya ce mana:
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Kaji baban addini, wato dama sun same shi akan tauhidinsa. Qala, sai annabi ya ce musu, ai dama ni na sani, wa man yaqnatu min rahmati rabbi, babu mai ɗebe ƙauna daga rahmar ubangijinsa, illa dallun, sai dai batattu. Kaji tauhidi. Yace ai mu dama mun san wannan, inji Ibrahim. Yace masa:
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
To daga nan fa bayan sun gama wannan, qala, sai annabi ya ce, fama khatubukum, yanzu dai menene sha'aninku? Ayyuhal mursal, bala an fahimci juna kenan. Ayyuhal mursaluna, ya ku aikakkun Allah. Sai ya ce:
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Qalu, suka ce masa, to inna, lalle mu, ursilna, dama sun asali an aiko mu ne, ila qaumin, ay qudiya anil qidafi, ay ila ihlaki qaumin mujrimina. An haiko mu ne zuwa mu halakar da waɗancan mutane masu laifi, waɗanda wato maza suke neman maza. Sai ya ce:
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Illa ala Lutin, sai dai mutanen gidan Annabi Lutu. Inna, lalle mu Allah, Allah ya ce menene, lamunajjuhum, za mu tseratar da su, inji mala'ikun kenan. Ajma'ina, baki ɗaya. An ce kar mu je mu hallakar da gidan Annabi Lutu kadai, mu bincika in mun samu wannan gida kar mu taɓa shi. Shi ba za a hallaka mutanen gidansa ba, amma sai ya ce:
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
A gidan illa mar'atahu, sai dai matarsa, ita kafira ce munafuka, tana aure da Annabi Lutu. Allah ya ce kaddarna, ita kan mun kaddara, mun rubuta masa, mun tabbatar inna halalle laminal ghabirina, tana daga cikin masu wanzuwa cikin wannan bala'in azaba. Sai ya ce:
فلما جاء آل لوط المرسلون.
Sun gama ba da bayani ga Annabi Ibrahim baba addini, sun gama gaya masa abin da za su ga, yanzu sun kama hanya, lisanul hali kenan. Sun tafi sun bar Annabi Ibrahim, har yanzu sun iso wajen Annabi Lutu. Falamma jaa ala lutin mursalun, lokacin da wato jaa ala luti, mutanen Annabi Lutu suka zo wato wajen manzannin nan. Falamma jaa ala lutin mursaluna, lokacin da manzannin nan suka zo gidan Annabi Lutu alaihi salamu, suka same shi, suka ce:
قال إنكم قوم منكرون.
A kai, barkanku da zuwa, barkanku da zuwa. Ƙala, sai ya ce, amma fa innakum, lalle ku, qaumun, mutane ne, munkaruna, wanda ba mu gane ku ba. Yanayin ku ba irin mutanen ƙasar nan ba ne, ku ba ku kama da mutanen mu ba, lalle mu ba mu san irin ku ba, in ji Annabi Lutu. Kaga shi ma bai san su ba. Sai ya ce:
قالوا بل جئناك بال قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Qalu, sai suka ce masa, bal, a'a, kar ma ka girgiza. Mu da kaga mu ji ina ka mun zo maka ne bi ma kanu, da abin da mutanenka suka kasance fihi yamtaruna, suke kokonto da shakka a cikinsa. Ba kai ne kace musu idan ba su bar luwaɗi ba bala'i zai same su? Yace ni ne. Yace to da abun muka zo yau. In ji bakin. Mun zo da wannan abun da suka yi shakka, ka gaya musu ba su yaddan nan ba ne. Sai ya ce,
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Wa atainaka, ko mun zo ka bil haqqi, da gaskiya, don mu ɗin nan aike kun Allah ne, Allah baya abu da wasa. Wa inna, lalle mu, la sadiquna, masu gaskiya ne, gaskiya muka faɗa maka yau mutanen Annabi Lutu masu ɓarnan yau ba za su kwana a bayan duniya ba. Sai ya ce,
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Suka ce masa, fa asri bi ahlika, kayi tafiya daddaren da iyalanka, bi qit'in, da wani yanki, minan laili, na dare, takidi ne don asara duk inda yake tafiyan dare ne ba na rana ba. Sai aka ce bi qit'in, da wani yanki, minan laili, na dare, kuma zaka sa mutanen da zaka tafi da su gaba ɗayan su a gaban ka, kai ne a baya. Wata bi, sai ka bi a dabara gun bayan su kamar kana kora tumaki. Haka Allah ya ce ku yi tafiya. Kuma in kun tafi kun fita gari, wala yaltafi minkum ahadun, kar wani daga cikin ku ya waiga, duk irin rugugin da ya ji, don za a ji rugugin da ba taɓa ji ba, to ko waige kar ku yi. Malam kaji fa. Sai ya ce, wamdu, kuma tafi, min hay wamdu haythu tu'maruna, kuma ku tafi ta inda ake umurtan ku, ta inda aka ce ku bi, kar ku kauce, nan za ku bi, inji Allah. Haisu mabniun ala dhammi fi mahallin nasabi. Eh mana, ya ce,
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Wa qadayna ilayhi dhalika al-amr, sai muka hukunta dai wannan labari na al'amarin halaka su zuwa ga Annabi Lutu, aka bashi labari dalla dalla, inji Allah. Aka tabbatar masa anna dabira haula'i, lalle bayan wayannan mutane naka kafirai, maqtu'un, abun yankewa ne, hallaka su a birkice su, musbihina, a lokacin da suka kai lokacin asubahi. Sai ya ce,
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Malam kun ji sun yi Annabi Lutu bayani. Can kuwa waja'a ahlul Madinati, sai ga mutanen birnin wannan Madina, wannan gari na Annabi Lutu, sun zo wa Annabi Lutu gidansa takakka, yastabshiruna, suna tabarin ciki, suna murna, kamar sun samu amare yau, ana ta murna. An ce akwai baki gidan Annabi Lutu. Malam sai ga su, ga Annabi Lutu, ga baki suna gefe. Yace,
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Su ba su da mutunci, ko ka yarda ko kar ka yarda, za su kama ka da ƙarfin tsiya su maka luwaɗi, ba abin da ya dame su da kunya kuma. Annabi Lutu alaihi salamu qala, sai ya ce, da Allah ku dakata, inna ha'ula'i, wayannan da kuka gansu, daifi, baƙi na ne, fala tafdahuni, kada ku kunyata ni, eh tafdahuni, kar ku bani kunya. Yanzu baki sun zo waje na, a ce an zo an kama su da ƙarfin tsiya, wani irin abun kunya ne bai kai wannan ba, ɗan kwa musulmi. Yace musu, fala tafdahuni, kar ku bani kunya a cikin baki na. Yace,
واتقوا الله ولا تخزون.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Annabi Lut ya ce, wala tukhuzuni, kar ku bakanta min ciki, kar ku walakanta ni. Yo ai ka tara baki masu daraja, masu muhimmanci, aka zo aka afka musu da ƙarfi, mala ai walakanci ya tabbata. Yace to kar ku mini haka. Yace,
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Malam kaji amsa fa wayannan kafirin Lutu fa. Qalu, suka ce wa Annabi Lutu, yo kai din awalam nan haka ba mu hane ka anil alamin, ai an Diyafatil alamina ko diyafatil duyufi, ba mu hana ka saukar da baki ba. Kai din me yasa baka ji maganar mu ba? Ba mu hana ka ka saukar da mutane baki ba a gidanka, mun kuma gaya maka in dai ka saukar da su za mu zo, to mun zo. Yace
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Qala, Annabi Lutu ya ce musu, haula'i, wayancan ƴaƴa mata, banati, ƴaƴana ne, ai banati qaumi, ƴaƴan mutane ne, ga sunan daban-daban mutane na. Idan kuna so ku je ku nema, ni zan shige kowa a aura masa biya bukatansa. In kuntum fa'ilina, in kuntum mutazawwijina, idan kun kasance kuna bukatan aure ne, kuna bukatan ku biya sha'awanku. Sai ya ce
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
La'amruka, lalle rayuwarka Annabi Muhammadu, tun san da aka haife ka ba rayuwar, inji Allah, har zuwa a aiko ka manzo, ka gama rayuwanka a bayan duniya, to rayuwar nan naka mala ayatun min ayatin lahi, rahamatun min rahmatin lahi, rahama ce daga cikin rahamar Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, ba mu aiko ka duniyan nan ba Annabi Muhammadu sai don ka zama rahama a wannan duniya. To ashe rayuwankan nan rahama ne. Malama suna ce Allah ya rintsi da rayuwar annabi. A rayuwan annabi rahama ce, wanda duk ya rayu a duniya bai amfanu da aikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, ya taɓe duniya da lahira. Wanda duk ya rayu a duniyan nan bai amfana da littafin nan wanda musulmi suka san shi, sunansa Alqur'ani, wanda ake ce masa littafin Allah, wanda ake ce masa maganar Allah, wanda Annabi Muhammadu ya zo da shi, har suka mutu ba su amfana da shi yadda za su samu aljanna ba, sun yi hasarar duniya da lahira. Don haka rayuwanka ba sun ma iya amfaninta ba a wajen ƴaƴan Adamu. Innahum, lalle su mutanenka, lafi sakratihim, suna cikin magaginsu, suna cikin mayensu na imuwa, na rashin hankali da shirka da bautawa wasu, ya amahuna, suna makance, a cikin makanta suke tafiya. Sun yi watsi da Annabi Muhammadu, sun yi watsi da rahamar Annabi Muhammadu, sun yi watsi da littafin da Annabi Muhammadu ya zo musu da shi. Ɗan uwa musulmi, yau in ka riƙe shi a bayan ƙasa, gara maye da kai a wajen mata sun fi ya fi ka daraja. In ka riƙe Alƙur'ani mana, za a zage ka, za a magana ma sai wanda ka ji kawai. Eh, don baka san wata wajen uwa musulmi, sai an je lahira za a yi bayanin ta. Eh, ƙwarai da gaske. Yace
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Domin yanzu rikon Qur'ani nan Allah kaɗai ya san waɗanda suke mutane ƙazafi da sharri da ƙarya mala, sai an je lahira za a warware wannan matsaloli, ɗan uwa musulmi. Allah ce fa akhadhatkum sayhatu, sai tsawa ta kama su, mushfiqina, a kusa da lokacin hudowar rana, wato lokacin ishraqi, a lokacin tsabar ta kama su, domin dama ai alaysa subuhu bi qaribin, zamanin asubahi aka halaka su. Da muka zo
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Faja'alna, da muka zo hallaka garin, inji Allah, mu Allah sai muka sanya aliyaha, kaji ya karɓi aikin mu a wajen mala'ikun, sai muka sanya saman garin sabilaha ya dawo ƙasanta, kuma ta hanyar juyin waina. Ka san yadda ake juyin waina, in ka ɗauko a cokali sai a birkice ta kawai. To Allah haka yi wa garin, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan an kife garin, wa amtarna alaihim, sai muka musu ruwa wani iri, ba na ruwan sha ba ko na shuka ba, hijaratan, na bama bamai na duwatsu, min sijilin, na narkekkiyar wutan jahannama. Muka zo muka dandabe garin da wannan bala'i. Sai ya ce
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Inna fi zalika, lalle abin da ya auku fa a tsakanin labarin Annabi Lutu da bakinsa da mutanen garinsa kangareru, la ayatin, akwai ayoyin abun lura wanda za a yi lura a wa'azantu da shi, amma lil mutawassimina, lil aqilina, ga masu hankali. Su ne masu mutawassimina, masu hankali, su ne masu wa'azantuwa da labarin Annabi Lutu. In da mai yi sai ya tuba, in wanda bai fara ba kar ya fara. Sai ya ce
وإنها لبسبيل مقيم.
Wa innaha, ai ta birnin Annabi Lutu tana nan labi sabilin muqimi, tana nan akan hanya miƙeƙiya, duk wanda ya bi wajen sai ya ganta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Mutanen Sham sun san wajen, mutanen Yaman sun san wajen, kowa sun san wajen, Urdun, Misr sun san wuri. Hanya ce da kanan in ka je zaka samu wurin, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Inna fi zalika, lalle a cikin abin da ya auku, wannan labari na Annabi Lutu, la ayatan, akwai aya abin lura da za a tsaya a wazantu da ita, amma lil mu'minina bil qur'ani, ga masu imani da alqur'ani, domin qur'ani ne ke ba da labarin zance. Yace,
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
An ba mu kanun labarai tsakanin abin da ya gudana Annabi Lutu da bakinsa mala'iku da mutanen garinsa masu barna. Yanzu za a shiga wani annabi shi ma kanun labaransa, dama cikakkun labarun yana wasu zurori. Wa in kana ashabul aikati, haƙiƙa mutanen aika, mutanen birnin Annabi Shu'aibu, su ma la zalimina, sun zama azzalimai. Yace,
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Da suka fusata mu, inji Allah, fantaqamna minhum, sai muka musu azabar ramuwa. Azabar ramuwa daban take da ta azaban farko. Azaba in ta maida matani ne ta fi zafi. Allah ce fantaqamna minhum, sai muka musu azabar ramuwa, wa innahuma, da mutanen Annabi Lutu da mutanen Annabi Shu'aibu da aka hallaka, labi imamin, ai labi tariqin, suna nan akan hanya mubinin a fili, sai dai in baka je ba. Sai ya ce,
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Kaji sura ta zo kan kambinta, dama ta ce suratul hijri sunanta. Ita ma kanun labarai kawai ta bar kaɗan na Annabi Shu'aibu da mutanensa. Walaqad kazzaba ashabul hijri, masu kankaran dutsen nan, wa tanhituna minal jibali buyutan farihina. Wa'annan masu kankaran duwatsu, Allah ya ce su ma sun ƙaryata almursalina, annabawan Allah kaf, tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammadu, akan ƙaryata Annabi Shu'aibu shi kaɗai. Idan ka ƙaryata annabi guda ɗaya cikin annabawan Allah, ko ka ce ka yi imani da sauran, Allah bai son imani ka, sai dai ka haɗa da wannan ɗin ba. Ya ce mana,
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Allah ce wa atainahum ayatina, mun ba su dukkan ayoyinmu da ya kamata a wa'azantu, a kaucewa azabar mu, a tsira daga wato a samu aljanna an kiyama ta yi. To duk irin wannan ayoyi da ya kamata na jan hankali, Allah ya ce mun zo musu da shi. Fakanu, sai suka kasance anha, game da ayoyin, mu'ridina, suna masu bujirewa, suna ƙaryata, suka ce ƙarya ne kawai. Yace,
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Allah ya ce ya Rasulullah, su mutanen Annabi Salihun nan masu kankaran duwatsu, wa kanu, sun kasance, yanhituna minal jibali, suna kankaran duwatsu, buyutan, a matsayin gidaje, su mai da su gidaje, kuma su shiga su kwanta, aminina, suna amintattu, baka tsoron iska ya girgiza wannan dutse, baka tsoron yoyo, baka tsoron rushewan gida, dutse ne kafefe, haka su kwanta a ciki, aminina, suna amintattu. Yace,
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Haka dai su ma fa aka zatkumu sayhatu, sai tsawa ta zo ta kama su, aka musu girgiza su ma, Allah ya ce ya hallaka su, musbihina, su ma a lokacin asubahi. Domin wannan lokacin asubahi target ne. E ko mayaka sun fi amfani da wannan target ɗin na lokacin asubahi, ɗan kwa musulmi. Gari gab da wayewa a afka, to an fi samun galaba. Su ma lokacin asubahi aka hallaka su. Yace,
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Malam, da hallakan ta zo musu, fa ma agana anhum ma kanu yaksibuna, duk abin da suka kasance suna aikatawa na bautan gumaka, na neman taimakon wasu wanda ba Allah ba, da duk shiri da bala'in ya zo, fa ma agana anhum, wannan abu bai kare musu komai ba, sai da suka hallaka. Yace,
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق.
Yace wala.
وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Na'am.
فاصفح الصفح الجميل.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawati, Ba mu halicci sammai guda bakwai ba, wal arda, ba mu halicci ƙasa guda bakwai ba, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, don wasa ba, illa bil haqqi, sai don gaskiya, kuma a tabbatar da gaskiya akan bayan ƙasa. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa inna sa'ata, lalle tashin kiyama da Allah ke ba da labarin ta, yana ba da notice dai, la'atiyatun, mai zuwa ne. Annabi Muhammadu, duk zagin da suka baka akan saƙon Qur'ani nan, duk baƙaƙen magana, sun ce kai boka ne, sun ce kai mahaukaci ne, sun ce kai mawaki ne, haka kafirai suke faɗa wa Annabi Muhammadu akan Alqur'ani. Sai ce to ya Rasulullahi, fasfahi safhal jamila, ka kauda kai, kauda kai wanda yake mai kyawu, kasu zage ka karama, kasu doke ka karama, kasu maka bakar magana karama, kasu maka duk abin da ya kamata. Idfa billati hiya ahsan, duk abin da suka baka mummuna, kai ka kawo mai kyau ka musu. Kai ba tsaran su ba ne, kai ba walakancece ba ne. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu baya zagi, Annabi Muhammadu baya fada, Annabi Muhammadu baya bakar magana a kowaye. Don haka in sun gaya maka, fasfahi safahal jamila. Dukkan masana ba sakiya ba akwai ta. Ɗan uwa musulmi, ka yi haƙuri, ka kau da kai, kau da kai mai kyawu. Annabi za a game a kiyama. Ya ce,
إن ربك هو الخلاق العليم.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, mahaliccinka, abun bautanka, Annabi Muhammadu, huwal khallaq, shine mai kago halitta, al-alim, wanda ya san komai da komai, ya san gaba, ya san baya, ya san sama, ya san ƙasa, ya san ɓoye, ya san bayyane. Sai ya ce,
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Wala kadi kuma lalle Annabi Muhammadu, atainaka, mun baka, saba'an minal masani, abu guda bakwai daga biyu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, saba'ul masani wal qur'anal azima. Sai Allah ya ce da alqur'ani mai girma. Saba'ul masani, wasu maluman suka ce Fatiha. A saba'ul masani, wasu suka ce suratul Baqara, suratul Ali Imrana, suratul Nisa'i ce ko suratul Ma'ida, suratul An'ami, suratul A'rafi, suratul Anfal. Ina jin bakwai din sun cika. A'rafi ne bakwai ko? Iya, a Arafi wasu suka ce shi ne. To ai Allah ya ce bayan ya bashi saba'ul masani, ya ce wal qur'anal azima. Alqur'ani kuma mutadamminun bi hadhihi suwar. Qur'ani shi ya tattara wannan daga Fatiha zuwa ƙarshe, duka alqur'ani ne. Shi bayan saba'ul masani kuma Allah ya bashi alqur'ani. Ko suka ce a'a, mata ne 10 sha kaza. A'a, da Allah ya son mu son Qur'anin da ya bashi, yau mun san shi. Amma abin da Allah bai faɗa maka ba, me yana naka na kakale? Allah ya ce shi yasa ba a daidaita, la yattafiquna ala kalimatin wahida, ba su daidaita akan kalma guda. Wannan ya ce kaza ne sab'ul masani, wannan ya ce kaza ne sab'ul masani, wannan ya ce kaza ne sab'ul masani. Amma wal qur'anal azima, an raba magana biyu. Qur'ani Qur'ani ne, an san shi. Bayan sab'ul masani, Annabi Muhammadu, Allah ya baka alqur'ani. Iya dai ni'ima ta cika. Don haka da kyautar nan da Allah ya baka, sab'ul masani da alqur'ani mai girma, sai Allah ya ce,
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Don haka in ka zo suka ce Allah ya ba Annabi Muhammad sab'ul masani, ka huta. Ba za ta da kai kiyama Allah ya ce maka don mi baka san sab'ul masani ba. Baya daga cikin abin da Allah zai hukunta ka akai. Kai yadda dai ya bashi sab'ul masani kuma ya bashi alqur'ani mai girma. Ka huta da zama, ka huta da wahala. Amma an ce kaza ne, aka a wasu ka ce a kaza, da Allah ya faɗi abin direct, to shikenan. Wannan kyauta ce ta tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah sa ubangijinsa. Yan uwa musulmi, shi ya san abin da ya bashi na kyautata masa da baiwan da ya masa da irin falalan da ya masa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace to don haka duk nima an cika maka, la tamuddaina ainaika, kar ka mika idanunka kana kallon ila ma mata'ana bihi, zuwa ga abin da muka jiyar da mabiyanka daɗi da shi.
Na dukiya da mata da menene, kar ka miƙa ido kana kallon abunsu, balle hasada da kama ka, balle bakin ciki ya kama ka, ya Rasulullahi. Azwajan, na nau'uka daban-daban, minhum, da muka ba su daga cikin su, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki akan su, kar kai hikidu akan su, kar kai hasada akan su, Annabi Muhammadu. Wa khafid janahaka, ka shimfiɗa fuka-fukanka na tausayi, yadda kaza take lulluɓe ‘'ya'yanta in ta ga shako ko shirwa, ka yi haka lil mu'minina, ga mu'mine mabiyanka, domin tausaya musu, Annabi Muhammadu. Sai ya ce,
وقل إني أنا النذير المبين.
Wa qul, ka ce musu, inni, ni Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ana naziru, ni ne mai gargaɗi. Wanda bai bi Allah ba, bai bi Alqur'ani ba, yana da wuta in kiyama ta yi, shine gargaɗi. Al-mubin fa mai bayyana gargaɗin nan a fili, bi lughatikum allati tafhamunaha. Ina bayyana muku wannan yare da yaren ku da za ku fahimta daidai wa daida, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace,
كما أنزلنا على المقتسمين.
Kama anzalna, kamar yadda aka saukar littattafai daban-daban, irin su Suhufi Ibrahim, irin su Attaura, irin su Injila, irin su Zabura, alal muqtasimina, akan masu rantsuwa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace,
الذين جعلوا القرآن عضين.
Alladhina ja'alu alqur'ana, su ne suka sanya alqur'ani idin, yanki yanki. Qur'ani ba su yi imani da shi ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wasu su yi tsafi da shi, wasu su yi kaza da shi, wasu ba su yi imani da shi ba, suka zama ba sa son Alqur'ani fa fau, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace,
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Fa rabbika, da girman ubangijinka, ubangijinka bai taba zance wanda ba haka ba, ya Rasulullahi. Yayi alƙawari, ya ce la nas'alannahum, lalle sun mun tambaye su in kiyama ta tsaya, ajma'ina, baki ɗaya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai
عما كانوا يعملون.
Za mu tambaye su amma kanu ya amalun, dangane da abin da suka kasance suke aikata. Kowa ya zo ya yi jawabi filla filla, inji Allah. Yace,
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Kai dai ya Rasulullahi, fasda, ka tafi ka faɗa, fasda, ka tafi ka isar, fasda, ka tafi ka fasa, bima tu umar, da abin da ake umurtan ka na izar da saƙon Alqur'ani. Tafi ka gaya musu, ya Rasulullahi. Wa a'ridi, ka kauda kai, anil mushrikina, ai an aqwalil mushrikina, daga zantukan mushrikai masu sukan ka akan Alqur'ani, inji Allah. Yace,
إنا كفيناك المستهزئين.
Tafi ka isar da saƙonka, Annabi Muhammadu, ko sun zage ka ko sun walakanta ka, kar ka damu. Inna, lalle mu Allah da muka aiko ka, kafaina ka, mun isar maka, almustahzi'ina, daga masu maka wannan izgili. Mu za mu kare ka daga izgilin su, mu za mu kare ka daga bala'in su. Wallahu ya'simuka minan nasi, Allah zai kare ka daga sharrin wayannan mutane. Mu ma Allah ka ba mu kariya albarka Alqur'ani. Sai ya ce,
الذين يجعلون مع الله إلها آخر.
Ya ce mana,
فسوف يعلمون.
Su wane ne masu izgili ga Annabi Muhammadu? Su wane ne masu izgili ga Alqur'ani? Alladhina, su ne waɗanda yaj'aluna ma'allahi ilahan akhara, suke sanya wa Allah abun bauta na daban ma'allahi, tare da Allah. Su karɓi dokan Allah, su karɓi dokan wani, a haɗa biyu. Wannan shine asalin mushriki, shine asalin shirka. Fa saufa, da sannu, in dai ba su ba Allah matsayinsa ba, suka bar masa hukunci shi kaɗai ba, suka bar masa shi ne mai wuƙa da nama, ya shi zai yanka, shi zai tayar ba, ya alamuna, za su gane kurin su, Annabi Muhammadu. Sai ya ce,
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Wala qad, Allah ya ce lalle hakika ya Rasulullahi, na alamu, ai mu muna sane, annaka, lalle kai Annabi Muhammadu, yabiqu sadruka, kirjinka na takura, kana samun bacin rai, kana samun damuwa a cikin kirjinka. Miye dalili? Allah ya ce bima yaquluna, saboda baƙaƙen magana da suke gaya masa. Mun san kana cikin damuwa. Ai ya ce nahnu a'lamu bima yaqulun, ai mu ne muka san ma, ai wani zancen ma kai baka ji shi ba, mu Allah muka san abin da yake suke faɗa maka, ya Rasulullahi. Bana sai abin da ka ji.
Yace
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Fasabbihi ya Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tafi idan suna zagin ka, suna munana maka akan Qur'anin da muka aiko ka, fasabbihi, kai ta tasbihi, subhanallahi subhanallahi, bihamdi rabbika, da gode wa Ubangijinka, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu. Tafi kai ta yin tasbihi ya Rasulullahi, kuma ka tsare salloli guda biyar na farilla na rana ya Rasulullahi, wa kun ka kasance minas sajidina, daga cikin masu sujada, ai wa kun ka kasance minas sajidina minal musallina, daga cikin masu sallah ya Rasulullahi. Yace
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wa abudu, manta da maganar mushrikai masu zaginka da masu maka izgili, wa abudu rabbaka, kama bautan Ubangijinka, kai ta ibadanka, kai sallolinka guda biyar na farilla, dare in yayi ka tashi kai nafilfili, kai salatin annabi, kai istighfari, ka karanta alqur'ani, ka nemi gafararka. Haka za ka yi ta yi ya Rasulullahi. Kai ma mai bin annabi sallallahu alaihi, haka za ka yi ta yi hatta ya atiyakal yaqinu, hatta ya atiyakal maut, har mutuwa ta zo maka. Wanda duk mutuwa ta same shi irin wannan hali, Allah ya masa alƙawarin aljanna. Allah Ubangiji ka sa mutuwa ta same mu a cikin wannan hali. Jama'ar musulmi, abin da muka fassara cikin kuskure Allah ka gafarta mana. Abinda Allah ya taimake mu muka samu dace muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin wannan lada kuma ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka cikin rahamarka da tausayinka, Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu Najeriya lafiya, ka zaunar da sauran ƙasashe maƙotan mu lafiya, ka saukar da walwala da wadatan arziki a cikin wannan ƙasashe tamu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhaji Muhammadu, an yi so ta Allah saka. Kai latti ne yau? Yau na ji kamar kai jinkiri kaɗan yau. Allah sarki. Ayya ayya, sai madalla, Allah shi biya.